Mijin Buzuwa, littafi na 9. Duk kwaɗayinka, ka kula da abubuwa biyu a rayuwarka, addininka da mutuncinka. Haka zalika duk yadda za a yi, kar ka yadda da abubuwa guda biyu: abotan da za ta jawo maka ƙasƙanci da kyautan da za ta jawo maka gori. Duk jarabawan da Allah ya yi maka, to ka tuna da abubuwa biyu a rayuwarka. Akwai wasu abubuwa da yawa a ciki, wata rana kuma za ta wuce ta zamo sai labari. Ka daina yadda da abubuwa biyu a rayuwa: cutar da wani, musamman ma wadda ya yarda da kai, da kuma murna idan wani ya shiga bala'i ko da maƙiyinka ne. Wannan tunatarwa ce a gare mu kyauta, nasiha. Allah ya sa mu dace. Haka zalika idan ka saurari waɗannan nasiha da ɗan tunatarwan, ni kuma ka yi mini addu'a da fatan alkhairi. Mu garzaya zuwa cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 9 domin jin yadda za ta kasance. A haka muka ci gaba da hiranmu sosai da ita. Bayan mun dawo ne muka tarar da Anty Fati ta dawo, wai Kaduna za ta zauna, ba za ta iya zama a garin Abuja ba. Ba za ta bari ko miji ta gani ba idan yana gida duk abin da zai faru. Allah sarki, Mijin Buzuwa kashi na 9 kenan inda muka kwana a halin yanzu, ko kuka barta take abin da take so. Ita rayuwa haka take, abin da duk take so ta yi, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Kuma duk abin da take Allah ne ya ba ta iko akan wani. Haka kuma Allah ne ke da ikon kashewa ko rayawa. Ai wani kan yafi ƙarfinta, babu abin da za ta iya da shi wallahi cikin bayin Allah ma. Da Allah ki bar ni da abin haushi na wannan maganan wannan mata. Ni ba a gidanku nake ba, wallahi da a gidanku nake da ta gatsiya a gurina. Waɗannan matan barikin me zai sa na ji tsoron su in sassauta musu? To wannan takaitacce kenan. A gefen shi dai ya dawo a gaje don daga wurin aiki yake, inda ya wuce wurin wasan polo da suke yi, saboda wasannin da suke, wadda yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo mishi kuɗi da nishaɗi. Bai dogara ga aikin shi ba, inda yana ɗan buga-buga irin na maza gida da waje. Hakan yasa yake ƙara samun mahaukacin kuɗi ba kaɗan ba, wanda kuwa yana saka kaya a jikin shi zai shigo da shi ɗakin. Juyawa ya kalle ta, ya kau da kanshi, ya ci gaba da abin da yake. Ƙarisowa ta yi cike da rangaji da salo na karairaya na abin da take yi, inda ya sauko har mazaunanta. Cikin salo ta iso gare shi da komai sai dai tsiyan shi da ita. Duk gayunta bata damu da harkan ƙanshi ba, har yanzu ba gwanewa ta yi ba akan harkan kwalliya. Shi ma dai shi yake ƙoƙari wurin gyara mata idan ta yi wani kwalliyan za su fita. Ga ta dai da son ƙarya, sai dai kuwa bokon ƙasar nasu da ta yi ma bata samu wani abin a zo a gani ba. Abin ya taru ya yi mata yawa, amma hakan bai hana shi son abin shi ba. Rungumo shi ta yi ta baya, inda ya sauke wani ajiyar zuciya haɗi da murmushin jin daɗin ganin ta, ya ce, ya ne ne yau ina ka shiga ne haka? Ta dawo ta gaban shi suka fuskanci juna, bai ce mata komai bai janye ta, ya ɗauko turare ya fesa ma jikin shi. Ta ce, har da daddaren ma sai ka fesa turare a ko ina, ina za ka je haka? A lokacin ya yi magana ya ce, zan fita ne, zan saka ƙamshi a jikina, tunda ke baki son ƙamshi, ashe shi yasa baki sawa. Ta ji zafin maganan, amma daurewa ta yi ta ce, inda sabo ta saba da gorin sa ƙamshi da yake mata, yaushe ma hakan zai dame ta, bata saba ba. Mu je ka ci abinci, na ƙoshi. Duban shi ta yi da sauri ta ce, ban gane ba. Ya ce, mun ci abinci da Yusuf kafin na dawo. Juyowa ya yi ya nufi saman gadonsu yana jawo laptop ɗin shi. Ta san idan ya fara aiki a laptop na ranta sai ya gama ɓaci. Idan ta yi magana kuma ya ce business yake yi a ciki, idan da wani abun dariya kawai sai dai ya ɗago yana dubanta. In ta yi wani abun dariya, lafiyan ki kalau kuwa? Kawai ta ji ya ce, maganan turaren da kai ne sai dai ya bani dariya. Na tuno da yarinyar da mama ta saka mu a mota rannan. Baka ji wani kamshin turaren da take yi ba, kamar ta yi wanka da shi? Ya ce ta san kanta ne yasa take saka turare, don haka in kada a raina ta.
Shi turare, shi sa turare dama wani sanin kai ne da shi. Me ma wani alakanta da mama ne da har ma take wani magana wai mu ɗauke ta a mota? Buɗe laptop ɗin shi ya ce, yanzu ne kike son jin alakan su da mama, wadda a yanzu ɗin ma kishi ne ya rufe miki ido, baki tsaya kin tambaye ta da farko ba? Kai haƙuri. Cikin yanayi na tausasa murya da harshe ta ce, na san dai ban kyauta ba, kishin ganin ka kusa da wata mace ne yasa tun da wannan yarinya da take cikin ganuwar ƙuruciyanta ga kyau, kuma daga gani tana da iliminta. Ina tsoro ka hango kyanta ka zo ka ce za ka ɗauko min ita a nan gidan, wata rana kawai ta zo ta yi min abin da ba shi ba, ka sa na haɗiye zuciya na mutu ko ni na kashe ta. Ya tsaya yana mata wani irin kallo ya ce, don kina kishi na sai ki min hauka? Mata nawa nake gani a rana, ban yi ra'ayin ƙaro su ba sai a yanzu, me zan yi da su? Kina faɗa mini cewa mahaifiyata da biyu ta haɗa mu tafiya da yarinyar nan don tana so ki haukace har ki fashe, ki fashe ko? Kwanciya ta yi a jikin shi tare da ɗan shafo kan shi ta ce, ka yi mini afuwa don Allah, ba zan sake yin makamancin hakan ba. Ya ji haƙurin da ta bashi har cikin ran shi, ki rage zafin kishin da kike yi, domin ni mijin mace huɗu ne wata rana. Da sauri ta rufe mai baki tare da faɗin, ka daina faɗan haka don Allah, kada ka sa zuciyata ta buga da wannan zancen kishiyar da kake yi. Idan lokaci ya yi zan yi aure, sai dai ki tausasa zuciyarki kawai. Baki ga mahaifina mata huɗu yayi ba? Kin ga ko dole ne ma na yi gado. Kuka ta soma mishi tare da fidda hawayen munafurci. Dariya kawai ya mata ya ce, akan kishiya kike wannan kuka haka? Fati fa ba kishiyarki ba ce? Kin ga aiko ko da yanzu ma kina da kishiya kenan. A bar maganan Fati, dan ni kaina ma kunya nake ji a ce wai Fati kishiya ta ce, balle kuma kai a ce matarka ce Fati, wai matarka ce ta sunna. Kai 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 kai, bai yi ba. Oho, kin fi son in dai zan zauna ɗin ma kenan nemo wacce idanunta ya buɗe sosai don ita ce ta dace da ni. Ba haka nake nufi ba, mu bar ma zancen kishiyan nan haka. Tambayan ka ne fa, wace ce wannan yarinyar da muka ɗauke ta a mota? Kawai kake min zancen kishiya. Ni ma ban san ta ba, a gurin mama kawai dai nake ganin ta. Ban san wace ce ita ba, kuma ban san alaƙar ta da mama ba. Nan dai na san dai alaƙar na da muhimmanci. Shiru ta yi tare da nazarin maganar shi. Daga ƙarshe dai da ta ga ya fara aikin shi, kwanciya kawai ta yi ta ci gaba da tunani kala-kala a zuciyarta. To wannan shine a je gaba a dawo baya. Har yanzu muna cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 9, wadda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa. A ɗan ci gaba da labarin namu kuwa, a ɗaya ɓangare Maryam kamar jirana take na gama yin abin da zan yi. Muka ci gaba da maganan mu. A hakan na kasance kuwa, Maryam jirana take kamar jirana take na gama ɗebe kayan da ke jikina. Ina zama ta ce, friend, zurfin cikin ki yayi yawa wallahi ba kaɗan ba. Ashe wannan gayan da ake nema ruwa a jallo ɗan uwanki ne, ban sani ba. Saurin kallon Maryam ne na ce, ruwa a jallo kuma ake neman shi, me yayi? Ta ce, tsadan gani gare shi mana, matashi kamar shi wanda Allah ya ɗaga shi ya kai shi babban matsayi wadda kowa na son ganin shi, ake zuzuta shi haka. Kai haba firan, ya zaki ce baki san waye shi ba? Ban sani ba mana. Kina tare da shi kuma a ce baki san waye shi ba, wanda na hango tsantsar soyayyarki a ƙwayar idanun shi. Na ce lallai kan baki hango gaskiya a idanunki ba, sun hango miki ƙarya ne, al'amarin kuma ba haka yake ba. Ko da kin hango ma to ba zai taɓa zama gaskiya ba. Mutumin da a gidan shi ya fi ƙarfin shi, ba a ƙarƙashin mulkin shi yake ba. Gidan shi ba a ƙarƙashin mulkin mace yake, wanda bai da mutuncin duban yan uwan shi. Tun da na fara magana da shi, magana take kafe ni da idanuwanta. Shiru ne domin na farga na fara sakin layi. Dariya kawai ta yi ta ce min, dalla dakata mana. Na ce, barni da abin haushi don Allah. Kwanciya na yi rigingine tare da tunani a raina, sai kuma na bushe da dariya ne kaɗai. Kallo na ta tana mamakin abin da nake wa dariya. Haka dai ni kaɗai na ce, yau akwai buran uba kenan a gidan sama. Ta ce, akan me kuma? Na ce, ke dai ki bari, buzuwar matan shi ta bugo waya tana tambayar shi. Na ɗauki wayan na ce mata gashi nan aure na bai da lafiya. Zaro ido waje ta yi ta ce, kika amsa wayan kiran matar tashi Khadija? Na ce ƙwarai kuwa.
Ina dariya na ce za ta gane shayi ruwa ne Maryam. Ba gani take yi wai ta mallake shi ba, babu macen da za ta zo kusa da shi hatta uwar shi, ta raba shi da kowa nashi, wannan kuskurenta ne. Ƙiri-ƙiri ta hana matar shi ta zauna a ɗakin ta, dole a halin yanzu ta koma gida tana zaune. Ba ruwan shi ma da yaran da ya haifa a cikin shi. Khadija kenan kina nufin wannan gayan yana da iyali dama? Idan ka gan shi haka sai ka ɗauka ko auren farko bai yi ba, rayuwan shi kawai yake. Na cewa mai iyali ne da kike ganin shi a wannan wurin. Auren gata ya samu, ga iyayen shi nan masu kuɗi. Bai yi riko da su ba ne kawai saboda buzuwar matar shi. Wasa farin girki, yanzu muka fara wasan da ni da ita, sai kuwa na manna mata ƙaramin hauka a zuciyarta, tunda ta ce ba ta son hulɗan shi da kowace mace. Haɗuwa 10 za mu yi da shi, saƙo 10 zan tura mata, mu je zuwa in dai ne ce. Kowace mace da irin nata dabaran anta ake haihuwanta da kissanta, sai dai na wata ya fi na wata kawai. In Khadija kin san kuwa macen buzuwa? Macen buzuwa fa duk inda take shu'uma ce ta ƙarshe, ba ta bari mijinta ya zauna da wata mata kuma a zauna lafiya, sai dai in ita kaɗai. Maryam kin san kuwa matan Mina ma, kin san su waye su? Ba buzuwa ba, ko da a tsakiyar matan Maraɗi duka za a ɗauke ni a saka ni, zan ji da suna gaya miki. Bare kuma wannan ita kaɗai. Idan suna takama da tsafi da bokaye, ni ina takama da ayar Allah. Zan bi dare zan bi rana na nuna mata mu matan Najeriya mu ma akwai shu'umai a cikinmu. Ai ban da matsala tunda na riga na san lagonta. Allah ya ba mu sa'a, ta ce amin. Sai na girgiza kaina kawai, ni dai ba wai don na fahimci abin ba ne. Ba manufar ya so ni har cikin ran shi nake wannan abin ba. A'a, ni ina yi ne kawai domin na nuna mata boka da malam ƙarya ne. Yanzu yaya kuka ƙare da shi? Na ce Gora ta yi daga motar shi kai tsaye, dariya kawai ta kwashe da shi ta ce ba za ki ƙara ganin shi ba ko? Na ce gobe ma ya yi nisa za ki gan shi a nan. Ai ni abin har mamaki nake ji. Ta ce wallahi dan dai kawai kin ce buzuwa ce matar shi, amma da sai in ce wa wani namiji ne zai same ki ya bari ki kubuce masa. Kai kyau dai Allah ya baki, ga ilimi na addini kina da shi, ga na boko kin tara. Kina karatu har ruɗewa nake yi idan na ji kina karatu. Raina yakan ɓaci idan na je gida zan yi makaranta ni ma na samu na sauke. Ban san ya abin zai kasance ba, zan koma makarantar allo. Tun ina ƙarama fa na sauke Maryam, yanzu haka ban bar karatu ba har yanzu. Ina nan ina ne karatu. In na je gida bana wasa da karatu ko kaɗan. Kin ga yayata malama ce ba kaɗan ba. Kin ga ai kuwa na ga alama tun haɗuwata da ke. Idan kuna waya da ita za ta karanta tana makaranta ko kuma ga ta nan tana shiri. To abubuwa ne da dama. Kin gani wannan ai daɗi ne. Na ce kin ga mu za mu kawo, za mu yi abin da za mu. Ba zama ne ya kawo mu nan garin ba. Mu 'yan asalin Mina, mu 'yan asalin Mina ba a can muke ba. Mu 'yan wani gari ne da ake kira Oje ka Oje. Tun ana haɗe da Sokoto da Nijar muke wannan gari. To yanzu haka mu ba mu ma san gida ba. Mu Fulani ne na asali. Mahaifiyarmu ce kawai kwarin Mina. Amma saboda zama ne muka juye muka zama mutanen Mina. Baki san mu ba, mu ɗin baƙi ne, idan ba mun faɗa ba ba za a sani ba. Haba haba, na gane, na ture mana. Ai ko biri yayi kama da mutum sosai. Fulani ma, ashe ke ɗin ma dai ruwansu ne. Na ce a da dai kam kenan. Idan ina son zuwa garinmu sosai, sai dai in je in ga 'yan uwana. Dan an ce har yanzu 'yan uwanmu suna garin. Dan dadinmu shi ya san garin, har ma yakan je lokaci da dama don bai tara iyali haka ba. Ya kamata ku nemi gida, gidanku su san da ku, ku san da su. Muna burin hakan ni da ya Amina, sai dai kin san abin sai an shirya ne kawai. Ɗakin shi ya nufa ya fara cire kayan shi, zuciyar shi na masa suya, yana jin kamar yana ganin a gaban shi nake shaƙe ni don haushi da takaici na. Nafisa ce ta zo ɗakin har lokacin a hasale take, a daidai lokacin da ya fito daga wanka kenan ta masa wani irin mugun kallo ta ce, yau sai ka faɗa min gurin wa ka je, gurin wace yarinya ka je har ta ɗauki wayanka ta kira ni da shi. Bai yi magana ba a lokacin, ƙoƙarin saka jallabiyan da yake a jikin shi ne ta ƙariso tana ce mai wata ‘yar iska ce Kake take son shiga rayuwanka, Samad? Ido kawai ya tsura mata yana kallon ta ba tare da ya mata magana ba. Ta sake maimaita tambayar shi, Samad, ka faɗa min wace ce ka je wurin ta har ta ɗauki wayanka? Tana magana haɗi da ƙarisowa tana riƙe mai kwalar dogon rigan da ke jikin shi. Ya kama hannuwanta ya murɗe ya hurga ta saman gado, ya nufi inda turaren shi yake ya ɗauka ya fesa a jikin shi. Cikin fushi a hasale ta taso ta nufo inda yake tana cewa, kun je kun gama iskancin ku shine wato ka dawo min gidana kana min wankan tsarki a nan. Da mamaki yake kallon ta, ya buɗe baki da ƙyar ya ce, Nafisa, ni kike wa zargin aikata zina da wata ƴa mace kenan? Dole zan maka hakan, Samad. Me ya haɗin ka da wata mace da zan kira ka a waya ta ɗauka? Kenan ni kike ɗauka mazinaci? A kanki ban yi hakan ba tun kafin ke na haɗu da matan da suka fi ki komai. Ban yi hakan ba sai a yanzu. Kin tuna lokacin da kika fara gabatar min da wannan shashanci farkon haɗuwata da ke akan in kwanta da ke ne damuwanki? Haushin maganan ta ji ba kaɗan ba. Nan kuwa ta tako kusa da shi ta ƙare mai kallo, ya ƙare mata kallo. Tsayawa yayi yana kallonta da mamaki. Janye ta ya ƙara yi, ya hankaɗa ta gefe guda, ya fice daga ɗakin. Biyo shi ta tana ta zagi uwa uba. Ya shige ɗakinsa ya kulle ya ƙyale ta. Yana shiga wayan shi ya fara ƙara, ya ɗauka. Yusuf ne ke son faɗa mishi ya gama tsara musu tafiyan da za su yi na Kaduna. Ya ce sai dai abin da za mu saya wa yaran nake so mu ɗauko Khadija ta zaɓa abin da ya dace da su, tunda dai ba zaɓen kayan yara muka iya ba. Yusuf ya ambaci sunan shi a kasalance. Yusuf ya amsa mai ya ce, da Allah ka raba ni da wannan yarinyar da ke batun tarwatsa mini gidana da rayuwata. Cikin mamaki Yusuf ya ce, ta yi maka wani abu ne kuma wadda ban san da shi ba? Ya ce, meye ma bata yi mini ba? Yanzu haka idan ka saurara za ka ji irin hargowa da zagin da Nafisa take min akan Khadija. Da sauri Yusuf ya ce da shi, haba dan Allah, sun haɗu ne ko kuma dai ta samu labarin ta ne? Ya ce babu, ba su haɗu ba, yau ƙaddara ya haɗa su a wayana. Nan ya kora ma Yusuf bayanin abin da ya faru lokacin da ya je gare ta ta kira wayan shi. Dariya Yusuf ya kwashe da shi lokaci guda ce, kai Khadija akwai ta jan magana da rashin tsoro. Ya ce ni yau ta ja mini masifa da fushin Nafisa a gidan nan. Ba na son wannan bakin kishi na Nafisa. Idan ya tashi ba ta ji ba ta gani. Imajin nake wai har ni Nafisa ke min wai take mini zargin wai na je na yi zina. Madadin a ce tashi da ni yau dai ta san abin da zan iya aikatawa. To ba ni da aure ma ban yi ba sai da na yi aure. A kowane lokaci ina kula da haka, na kuma san hukuncin haka. Menene zai yi ba zan yi hakan ba? Yana da kyau ta fara gyara halinta. Rikici kake son jawo mini Yusuf, da ka haɗa ni da wannan aljanan yarinya mai shege rigima da taurin kai. Wai ta a dole za ta yi mini wannan aiki. Kana so mu canza wata kawai mu yi aikin nan da wata zai bi, amma wannan ba zai yiwu ba. A cikin gatse ce, no, ba sai mun canza ta ba. To kana magana ne ka fiye matsala, ita ma matsala ne da ita. To kawai mu yi haƙuri da ita ne. Matsalanta dai za ta gyara komai, kai dai kawai ka ƙara haƙuri don Allah. Shikenan, yarinyan ta fara shiga raina, amma kuma tana da matsala ba kaɗan ba wallahi. Idan ina tare da ita nakan ji farin ciki da nutsuwa. To yanzu ya zan yi na shawo kan Nafisa da take nan gidan wanda ta birkice min yau akan kishi? Wace ce ma bata sani ba, har ma da duka na fa wai take sanyi duka kuma, subhanallahi. To yanzu kai kuma da kai da kake ka zamo shashasha sai ka tsaya ta da ke ka? Haba dan Allah. Nan kuwa Yusuf ya kashe wayan shi kit, ya kashe wayan baki ɗaya, alaman ya ji haushin maganan abokin nashi. Dariya ne ya so yi bayan ya kashe ma Samad waya, ce komai na zuwa yadda nake so. Da alama Samad ya fara son Khadija. Waya na ya kira bayan mun gaisa yake tambaya na, ashe yau mutumin ya zo gurin ki shi kaɗai? Na ce eh, wani ɗan matsala ne yasa ya zo min, wai ba shi da lafiya. Sai bayan da na taimaka masa da magani ne ya sha ya ji sauƙi, ya fara karanta min haukan shi, wai na fita a motar shi tun ma bai ɓaɓɓalla ni ba. Dariya ne ya kama ni, na ce me ya haɗa ku har haka? Na ce bakin rigima ne ya sa ni na ɗaukar masa waya, matar shi ce take neman shi. Ganin bacci yake yi ne wayan na ta ruri ya sa ne kuma na ɗauka. Dariya sosai a lokacin ya ce na san kuwa suna can suna ta tafka fitina tsakaninsu, kin ja mishi aiki yau babba fa.
Na ce ai ko matsoracin namiji ne shi wannan kuwa, ina gama a je dai a bincika shi da kyau kuwa cikin maza yan uwan shi matsoraci ne. Dariya sosai Yusuf ya ce, to yanzu dai na kira ki ne don gobe idan kina free za ki taimaka min, akwai sayayyan kayan yara da za mu yi saboda Juma'a za mu je Kaduna. Idan dai da shi ne a gaskiya ba zan tafi ba, saboda mai Khadija, ke fa kika kawo wannan idea, tunda kuma za ki yi haka dole ai me yasa ba za ki je ba? Ki daure ki ƙarisa ladan ki dan Allah, ba dan shi za ki ba. Yaran fa kika ɗauki alkawarin taimakawa saboda Allah. Shiru kawai ce me nace a hankali na ce na ji, sai dai idan ya wuce gobe ba zan samu fita ba, ina da exam ranar Talata kuma zan wuce gida. Ya ce na gode, Allah dai ya biya ki da alherinsa, yanda kika nuna mana kika taimaka mana Allah ya saka miki, sai mun haɗu gobe za mu yi magana. Allah ya kai mu. Abin da na ce da shi kenan na kwanta cike da tunani a raina. Dama da gaske akwai mazan da suke irin wannan rayuwa a gidajensu, dan dai ni na san mahaifinmu zaki ne a gidan shi kan iyalan shi. To wai abin tambayan a nan, haka gidajen masu kuɗi suke, matansu ne za su riƙa juya su yadda suka ga dama? Idan ka gansu a waje sai ka musu kallon masu cike da izza, amma a gida sai ka rena su. Ta ya za a yi matashi mai ji da kanshi kamar Abdulsamad wai a ce mace tana juya shi yadda take so, kuma wai yana sunan namiji? Haba da Allah, gashi da kyau da ilimi da Allah ya bashi, ya dace ya amfani da waɗannan ya kama ko ta ina, amma wai shi ake juyawa. Kwafa na ce wallahi gobe za su ga tsiya, domin sayayya zan yi musu kamar na hauka, in ta gani ta haukace don da tushe. Washe gari na ce ma manyan Maryam ta shirya za mu fita sayayya da su ya sama, za mu je mu yi sayayya wa iyalan shi sayayya kuma da murnanta. Mun shirya tsab domin Yusuf ya bugo min waya suna kan hanyar zuwa, da ɗan wani abun ne da ya tsaye da su. Sun iso kenan wayan Yusuf ya shigo, ga su ƙofar mu. Na ce to ga muna. Khadija na ce da ƙawata Maryam fa za ta taya ni zaɓen kaya. Ya ce sai kun fito. Mun fito daga gidan kenan kwanan mu na ɗalibai, muka hango su nesa da mu kaɗan inda suka saba tsayuwa. Muka ƙariso wurin motar, Yusuf ya fito ya buɗe muka shiga, ya rufe inda muka zauna muka fara gaida shi. Ni dai Yusuf kawai na gaisar. Maryam ta ce inda Samad ya jikin shi? Ya ce da sauƙi cikin ɗaga hannu. A wannan lokacin ne kuwa ciwon kan da ya zo da shi jiya ya faɗo mishi a rai, domin fitinan da suka kwana suna yi da Nafisa ne ya sa ya manta da komai. Ƙawarki ba ta magana ne? Yusuf ne ya kawar da shirun daga cikin motar ɗin. Maryam ta bashi amsa da faɗin ai ita ce dai magana ya zamo aiki a gare ta, ni kan a koyaushe duk wanda ya ganni ai ya san a kuma haka zai ganni wurin zuba. Ashe kuna da aiki, shi yasa abin ya zo muku daidai. Na ji mamaki da kika iya zama da wannan mai zubin yan ruwan dariya, mai zubin yan ruwa. Dariya ta yi tare da cewa ashe kai ma kyauta na, ashe kai ma kyanta dai yana ruɗanka kenan. Haka take ruɗan maza a cikin makarantar nan da kuma wajen makarantar. Amma kun san me? Wai duk wannan bata ga me wadda ya mata ba har yanzu, ga kyau yana tafiya a banza a gurin maza. Tsaki ya ja tare da juyowa ya dan watsa mata harara lokacin da take faɗin ni wallahi ina son ganin loki man ɗin da zai sace zuciyar wannan yarinya yar kwalisa. Za kuwa ki sha zaman jira, don maza ba su son zubin mace irin wannan wanda ko ina ta bi suranta yana rawa, sun fi son mace mai nutsuwa da kamala. Yusuf ya ce ai kuwa kin samu, na riga na fahimci wani abu da kika kawo wannan magana naki. Na yi sainin ɗin komai, ba ƙaramin kyau ne ga Khadija ba, wadda har na kasa fahimtar abin da ya sa abokina yake yawan ruɗewa a kanta. Amma a yanzu da kika yi magana, ashe kyanta ne yake sa yake yawan tsorata shi, yake mata kallon mai kama da na tsoro. Amma dai har yanzu dai da ya maganan nan ma, a yanzu ne sai na ƙara ganewa da fahimta, wato kyan shi ne yake ƙara ruɗar da shi. Da ya gama yin magana ni ma sai na shiga ruɗani na wannan abin, amma yanzu maganan da kika yi ne ya sa ni akan hanya. A taƙaice dai abokina yana ruɗewa ne idan ya ga Khadija, sai take mishi zubin yan ruwa idan ya kalle ta. Lallai kam kyanta ya kai. Ta yi saurin faɗin ya gano sirrin wadda Allah ya ɓoye a nan. Ai Khadija matar manya ce, duk namijin da ya yi sa'a ya aure ta ya yi sa'a ba kaɗan ba. Kallon shi ta yi da manyan idanun nan nata, yana idan ta kalle shi sai ya shiga ruɗu, ya rasa Nutsuwar shi da inda kanshi yake, nan take zai shiga tsoro ba kaɗan ba. Don Allah malam, idan kun gama ka ja mota ka kai mu inda za mu je, ko kuma ka mai da mu inda ka ɗauko mu. Magana ya yi ba tare da ya juyo ya kalle shi ba. Yi haƙuri malam, abinda na gani nake faɗa. Yasin Khadija ta haɗu ta ko ina ba ƙarya. Kai ka mai da ni inda ka ɗauko ni ko. Ya faɗi haka a daƙile. Ni dai na yi kamar ba da ni suke ba. Kaina yana ɗauke, ina duba wayana da ke hannuna muna chatting da Zara. Yusuf ya ce, "Kar kai kai kai, kar ka yi fushi fa da ni abokina, gaskiya muka faɗa." Nan take na ɗauki dogon numfashi haɗe da fesarwa. Khadija ta fi matan da kake gani haɗuwa. Buɗe baki ya haɗe da zaro ido yana kallon Yusuf da mamakin kalaman shi wadda ya ji na bazata. Ya san Yusuf ne kaɗai duk duniya yake iya fahimtar shi lokaci ɗaya. Yusuf ya sake kallon shi ya ɗan langwabar da kai tare da girgiza mishi kai ya ce, "Don't give me that look, just say yes to your mind. She is really beautiful as you see." Take ƙara ɗaure fuskan shi tamkar bai taɓa dariya ba ya ce, "Yusuf, kar ka yi kuskuren furta hakan a gare ni, domin ka fi kowa sanin bani da lokacin haka. Haƙiƙa kun yi babban kuskure da kuke son mantawa da mutum matsoraci. Ku a zaton ku sakewa da yake yi da ku, kun ɗauka shi ɗin wani manufa ne hakan. Wallahi ba haka ba ne, babu abu mai makamancin hakan a cikin zuciyana, don ni ban taɓa ɗaukan hakan a tsakanina da kai ba, sai dai mutunci da niyyar taimakonka a zuciyata. Rayuwarka yana buƙatan taimako da agaji na wadda ya san hakan. Tsakanina da ku dangantaka ne irin na zumunci, wanda mun fito wuri ɗaya da kyautatawa da kuma girmamawa da ka sani. Da baka ɗauki hakan da zafi a zuciyarka ba, da baka yi daidai ba. Me yasa kake zaton za ka yi soyayya? Soyayya zai yiwu a tsakaninmu don kana kyakkyawa, mai kuɗi, mai ji da ilimi da wayewa? Wannan su ne takamarka ko me? To duk wannan nasaban naka ba su burge ni. Ni ina fata in samu namiji ne wadda ya san kanshi, yake mulkar gidansa, ya kuma mulke ni, ba wai ni in mulke shi ba ko kuma makamancinsa. Ka bari in faɗa maka gaskiya, ban taɓa jin son ka ba a raina daidai da ƙwayan zarra. Bai mun ba, bai kuma taɓa burge ni ba. Tausayinka da fatan alkhairi a gare ka da fatan shiriyanka da iyayenka da ‘yan uwanka ne yasa nake tare da kai. Halinka da ɗabi'arka da yanayin rayuwarka kwata-kwata bai yi ba, yana buƙatan gyara da saitawa akan hanya madaidaiciya. Ya isa, ya isa na ce. Da ƙarfi ya yi magana cikin ƙunar rai yayin da Maryam ta fara tun da ta fara magana tun da na fara magana take kallo na tare da ƙoƙarin rufe min baki in bar magana, amma hakan ya gagara. Idon shi ya kaɗa ya yi jajir, hankalin shi na neman barin jikin shi, zuciyar shi yana ƙuna ba kaɗan kaɗan ba. Ba laifinki ba ne. Ya ja wani irin iska ya furzar daga bakin shi ce, "Yusuf, ka juya mu sauke su a inda muka ɗauko su. Ba na son na ƙara ganin fuskan yarinyar nan, na tsane ta, ba na son ƙara haɗuwa da ita a rayuwana." Yusuf ran shi ya ɓaci ba kaɗan ba, a gigice da faɗan da muke sosai yana rayuwa bai so haka ba. Yaushe za mu zam yaushe zai samu cimma manufar shi akan mu kenan? Yaushe za su bar wannan hali? Me yasa Samad yake biye mata su rinƙa yin haka kamar wasu ƙananan yara? Ya zamo dole ne fa ya shirya su tun yanzu, tun kan ma mu rabu a hakan ba wani ci gaba. Gashi kuma ya fara ganin haske a al'amarin tun ba a je ko ina ba. Ya zamo dole ya gyara wannan abin tun a nan, ba zai yarda da abokin shi ya ci gaba da zama a haka ba. Yanzu idan ya bari suka watse hakan ba zai yiwu ba, abin bai yi ba wallahi. Na ji Yusuf ɗin ya ce, "Khadija, ba nufin abokina kenan ba, baki fahimce shi ba ne tun farko. Kin san tun jiya fa yana jin haushin ki ne a ran shi, don haka ku yi haƙuri da juna don Allah, ki ba shi haƙuri ya wuce da ke hakan ɗin kawai." Ya ɗan juyo yana kashe mini ido, na gane manufar shi. Da sauri na ɗan haɗa wani na haɗiye baƙin cikin da ya zo mini, na furta, "Shikenan, ya wuce, ka yi haƙuri don Allah, ban fahimce ka ba ne." Na yi magana cikin sanyi. Da kyau Khadija, matar na tuba ba ta laifi komai rintsi. Ya juya gurin shi ya ce, "Ka yi tsammanin jin hakan daga bakinta a yanzu ne yanda ta ɗauki zafin nan?
Wani irin yanayi ya ji a ran shi, me yasa ma ya kasa fahimtar yarinyar ne? Me yasa ya faɗi waɗannan maganganu masu zafi gare ta yanzu bayan na san gaskiya Yusuf suka faɗa? Halinta daban ne da na sauran matan da suke bina suna rububina ta ko ina, za kai tsaye za ta iya faɗa maka gaskiya ba tare da tsoron komai naka ba, kuma zai amfane ka. A sanye ya ce wa Yusuf, ban san me yasa take so ta ɓata min rai duk lokacin da muka haɗu da ita ba. Ba zan ba ta daman ta ci gaba da yi min abin da take so koyaushe ba. Motar ta tsaya a bakin wani plaza babba ne wanda ya magana Yusuf ya ce, bismillah mu shiga mu fito tukunna. Wadda hakan ya sa ni kuma na ce to kafin su fito ni ma bari in sha shayin yan Indiya na huta. Sai mu haɗu a littafi na gaba, wato kashi na 10.